Ga wata sai hantsi ya ɗaga, sai rana ta fito, sai a juya, sai kuma a tafi ainihin Mina. In aka tafi Mina a wannan rana, babu wata ibada ta musamman da ake. Wannan rana ana kiranta ranar Tarwiyya, saboda Mina babu ruwa tun a wannan lokaci. Har Abdullahi dan Umar yana cewa: "Idza ra'aytumul ma'a fi Muna wa ra'aytum akhshabaha qad ala ala jibaliha fantaziru." Yace duk lokacin da kuka ga ruwa ya wadata a Mina, duk sanda kuka ga tantina mukhayyamat na Mina sun fi duwatsu tsawo, to kiyama ta kusa tashi. Saboda da duwatsun manya-manya ne, 'yan tantunan zaka gansu 'yan ƙanana. Yanzu ko tantunan in ka je zaka ga duwatsun ma kamar sun ɓace. A da babu ruwa a Mina, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya samar da ruwa a yanzu. Muka ce Allah ya samar a zamanin Sarki Fahad. Aka bi aka yi wani irin aiki wanda aka rinka aka haƙa wasu sophisticated boreholes waɗanda yake an taɓo ruwan ƙarƙashin dutse mai ɗumi. Da haka ruwan na tasowa sai ka ji shi yana da ɗumi, ko sanyi ake sai ka ji yana da ɗumi, baka da matsalar kai wanka. To sannan ga ruwan sha nan ko ina wanda ainihin ake kawowa. Idan ka fahimci wannan, to ranar 8 ga wata in ka isa, amma dai kaka dogara cewa an ce ba wata ibada ta musamman ka tafi da la'asar. In ka tafi ka saba ma sunna. Da hantsi ake tafiya, haka Jabir ya ce. In ka je sai ka zauna ka huta. Idan lokacin sallah azhar ya, sai ai sallah azhar kasu, amma ba jam'i ba, ka a hada azhar da la'asar, raka'a biyu za a yi. An fahimta jama'a? La'asar ma ta yi, sai ainihin a yi kasu. Magariba za a yi ta raka'a ta uku, amma ba za a haɗe ta da isha ba, isha ma in ta yi. To a wannan tsakankanin abin da manzon Allah yake yi ko shine yana wa alhazai tau'iyya, yana karantar da su, yana wayar musu da kai, yana ba su damar tambayoyi. Saboda haka abin da muke kira zuwa ga malamai da masu da'awa, musamman waɗanda jami'an alhazai da gwamnatocin ƙasa suke biya musu kuɗi, su ji tsoron Allah, su daina zuwa suna fadanci cikin rumfunan 'yan siyasa, su rinka zama cikin waɗannan alhazai waɗanda su suke da buƙatar su. Waɗannan 'yan siyasa ba su da buƙatar ka, akar maka Allah. In ka zauna cikin su kawai izgilanci za su rinka maka, su mai da kai ɗan aike ƙarshen ta. Ka dawo cikin jama'a, ka zauna ka karantar da su, ka buɗe musu dama su yi tambaya. Sannan a rinka yawo ana tau'iyya, dan akwai wasu alhazan su kuma ba su da malami, ba su da mai karantar da su. To waɗannan ayyukan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake amina. Ba a so ka gajiyar da kanka a wannan ranar, domin gobe Arafa akwai shagulgula na ibada gobe. To kar ka gajiyar da kanka a yau 8 ga wata. To rana a in gari ya waye ranar 9 ga wata ita ake kira Arafa. Ranar 9 ga wata ba a fita daga Mina a tafi Arafa sai rana ta fito. Nan ma jami'an alhazai ku ji tsoron Allah, kamar yadda suke can ma haka suke zuwa su kwashe alhazai ƙarfe 12 na dare da minti 1, wai sai su ce wai ai gari ya waye. Ka ji dan boko, wai gaya maka akwai wannan karatun a cikin musulunci? Babu.